Mai girma dattijo mai halin dattaku wanda ya san halin ya kamata kuma yake aikatawa a kullum, fata alkhairi a gare ka, wadda yake zaune a kamilai kamar yadda aka san sa, kamili sadauki, General mai murabus General Aliyu Gusau, ranka ya daɗe, barka da zuwa wannan taro. Sannan muna ma wanda a shekarar bara shi ya shugabanci a matsayin wakili, amma a yanzu ya zo a matsayin kansa ne. Wakilci da ya yi a waccan shekara ya nuna cewar zai iya wakilci a ko'ina ga wanda ya wakilta. Ya zo a matsayin wato wakili na General Ali Muhammadu Gusau, amma a yanzu ya zo a matsayin kansa kuma a cikin manyan baƙi da suka halarci wannan guri. Don haka muna ma mai girma tsohon jakada a Ahmad Magaji barka da zuwa. To sannan akwai fitaccen masani wanda bai rowa, domin me a batun ilimi an sansa, bai rowan ilimin ba don komai ba domin yana badawa, akan cewar sanannen malamin makaranta ne. Kazalika an sansa a fagen siyasa, don da yake cewar ya taɓa fitowa kuma ya ci moriyar zaɓe wadda kuma ba a yi zaɓen tumin dare ba. A yau ma yana tare da mu, kuma insha Allah muna maka barka da zuwa da fatan alkhairi, Dr. Usman Bugaje. To kamar yadda kuka sani, kuma ga wasunmu ya kamata mu ƙara sani, wanda ya buɗe wannan taro da addu'a tsohon minista ne, wanda ministan muhalli, kuma ya yi aiki tukuru, Alhaji Kabir Sa'ad. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. To akwai sauran manyan baƙi wadda yake cewar zan ambace su a lokacin da wannan taro ya ci gaba, ba don komai ba domin mu fara a kan lokaci kuma mu ƙare a kan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, ni sunana Jibrin Ibrahim Goma, na ɗaya daga cikin wanda suke cin moriya na Nagarta Radio a hali yanzu. Kazalika zan kirawo ɗaya daga cikin waɗanda suke zarata da suka san meye muhimmancin wannan taro da kuma abin da ake tsammanin zai aiwatar, wato Muhammad Suleimanu, domin ya zo ya mana wannan bayani. Muhammad Suleimanu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A manyan baƙi da sauran waɗanda aka gayyata, sai kuma zakarun gasa waɗanda suka samu halarta, duka muna muku barka da zuwa. Kai tsaye zan je ga bayanin abin da muka aiwatar tun daga watan Satumba da ta wuce na shekaran 2018 har zuwa wannan lokaci. Domin a lokaci ne mai tsawo aka ɗauka na ansan rubutun waɗanda suka shiga wannan gasa. Gabaki ɗaya mun samu rubutu mabambanta guda 52 waɗanda marubuta daga ko'ina a cikin faɗin duniya suka turo. Saboda abin da ya ban mamaki, akwai wasu marubutan wanda ma ba a Najeriya suke ba. Akwai waɗanda suke Sudan, akwai waɗanda suke Gabon, akwai waɗanda suke wasu ƙasashe, waɗanda kuma sun turo da labaransu domin shiga wannan gasa. Dama tsarin da aka ƙayyade shine duk wanda yake da sha'awan shiga wannan gasa zai turo da wani ɓangare na rubutunsa da ba a taɓa wallafawa ba. Sabida wannan ne za a amfani da shi a tantance, sai a ga cewa in ya cancanta ya turo da gabaki ɗaya wannan rubutun domin alƙalai su duba abin da ya tura, saboda a zaɓi wanda suka yi nasara a gasan. So kamar yadda muka saba, mun samu zakakuran alƙalai da mabambanta daga wurare daban-daban. Da farko mun samu Profesa malamin jami'a Ibrahim Malumfashi, Sai kuma Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, sai Hajiya Halima Ahmad Matazu, wanda duka waɗannan marubuta ne kuma masu tantance rubutu ne. So su suka zama alƙalai na wannan gasa. Kuma duka da muka gama tattara duka abubuwan da marubuta suka turo na shafuka 10 na rubutunsu, su muka tura mawa. So sun tantance, sun ɗauki lokaci, sun ɗauki wata 3 suna duba waɗannan shafuka 10 na marubuta. Kafin nan daga baya aka zo aka fidda marubuta guda shida, wanda marubutan nan shida su suka turo da cikakkun labarunsu gabaki ɗaya. A cikin marubuta shida da aka zaɓa akwai Abdullahi Hassan Yarima, da kuma wanda labarin shi sunan shi 89, sai Zahardin Ibrahim Kalla wanda labarin shi sunan shi Murucin Kan Dutse, sai Hassana Abdullahi wanda ta turo da labari A Jininmu Yike, Jazuliya Hashim mai labari Hannun Agogo, sai Jibrin Adamu Jibrin mai labarin Zanen Dutse, sai Ado Bala Abubakar wanda sunan labarin shi Sufin Farin Ciki. So wa'annan guda shida su ne muka buƙaci su turo da cikakkun labarunsu. Duka yadda ake abin nan ana yi ne saboda a samu tsarkakewa na duk waɗanda suka abin nan. Ba mu san su masu rubutu ba, kuma ba wai kawowa suke da hannu ba. Ta hanyar adireshin email da muka bada, ta nan ake turo da duka labaru. Kuma duk rubutun da za a turo babu sunan marubuci a jiki. So duka labarin ne zalla za a ba ma alƙalai su duba. So bayan duba waɗannan cikakkun rubutu da marubuta suka turo guda shida, a nan ne aka fidda marubuta guda uku waɗanda su ne suka yi nasara a wannan gasa na wannan shekara, wanda yau su ne za a ba su kyautarsu domin cin wannan gasa. Na farko akwai labarin 89 na Abdullahi Hassan Yarima, wanda shi ne ya zo gwarzo a wannan shekaran na farko baki ɗaya. Sai labarin Murucin Kan Dutse na Zaharaddin Ibrahim Kalla, wanda shine ya zo, wanda shine yake bin na farko, shi ya zo na biyu. Sai labarin Husufin Farin Ciki a diwanin gajerun labaru na Ado Bala Abubakar, shine ya zo na uku. So wayannan labaru su ne aka zaɓa bayan muhawara mai tsawo da alƙalai suka yi, saboda kowane alƙali ya zo da abin da ya zaɓa, amma daga baya an samu daidaito tsakanin su su uku ɗin, wanda duka suka amince da wayannan labaru uku cewa su ne suka yi zarra a cikin labarbaruka guda 52 da muka samu gabaki ɗaya a cikin wannan shekara. So da wannan ne za mu yi amfani da wannan dama mu gode ma babanmu Janar Aliyu Gusau, saboda wannan dama da ya ba ma marubuta, saboda wani dama ne wanda ba a taɓa samun irin shi ba. Ko da ana samu dai, ba a samu daman da ya kai irin wannan ba. Kuma dama ce wanda ake yin shi a buɗe, kowane marubuci daga ko'ina a duniya zai iya turo da rubutunsa. Kuma mun gode masa da wannan gudunmuwa da yake badawa wurin ɗaukaka harshen Hausa, saboda ba ƙaramin gudunmuwa ne wannan ba. Su marubutan sun ba da shaida cewa wannan tsari yana taimaka musu wurin abin da suke yi na harkar rubutu da kuma harshen Hausa. Da wannan ne kuma nake so in ƙara sanar da jama'a baki ɗaya cewa wannan gasa tana nan a buɗe. In Allah ya yarda, shekara mai zuwa ma za mu ci gaba da wannan gasa. Amma kamar yadda aka sani dokokin gasa, duk wanda ya yi nasara a gasa ba zai ƙara shiga gasa ba. So ƙofa a buɗe take ga sauran marubuta daga ko'ina a faɗin duniya da su shiga wannan gasa, saboda shekara mai zuwa Allah ya kai mu da rai da lafiya, mu taru a wannan ɗaki mu ƙara karrama waɗanda suka yi nasara a cikin wannan gasa. Mun gode, Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Da farko muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna ƙara salati ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma muna ƙaddamar da godiyanmu da murnarmu da jin daɗinmu da yayanmu kuma uba gare mu, shi Janar Aliyu, da ya tsinkayo muhimmancin haɓaka irin waɗannan gasa, domin ba kawai harshen Hausa ake ɗaukakawa ba, fasaha ce ake wato ƙarfafawa. Ita kuma fasaha wata ɓangare ce, ka iya cewa ita ce kamar tushe na ilimi, domin fasaha ana samun ta a luga, Kamar yadda wannan gasar take tabbatarwa, ana samunta a wajen karatu fanni na ilimi daban-daban. Abun da yake muhimmanci mu gane shine rayuwa gaba ɗayanta a kan ilimi take dogara. Saboda haka haɓaka fasaha irin wannan haɓaka ilimi ne, kuma hanya ce da za a bai wa ilimi gindin zama domin ya zama shi zai mana jagora a cikin al'amuranmu na rayuwa. Wanda ilimi bai masa jagora ba, to ba zai iya samun rayuwa ta gari ba. Zai rayuwa da ba zai ji daɗinta nan ba, kuma ga wanda suka yi imani ba zai samu rayuwa mai kyau ba a gaba. Saboda haka ilimi muhimmancinsa wato ba kaɗan ba ne ba, ka iya cewa ba abin da ya kai shi. Kuma ga musulmi abu ne mai sauƙin ganewa. Kamar yadda kuka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala saƙon farko da ya aiko ma ɗan adam hannun Manzo sallallahu alaihi wasallama shine umarni na a yi karatu. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ko a cikin waɗannan 'yan ayoyin guda biyar da aka fara da su, kalmar ilimin ta fi biyar a cikinsa. An karrara maganar iqra, an yi maganar rubutu, an yi maganar, tunda an magana alƙalami, an yi magana ta ilimi da makamantan duk abin da ya shafe shi. Saboda haka wannan kada a ɗauka kawai harshen Hausa ne ake bunƙasawa. Shi harshe wasila ce ta isar da saƙo da yin bayani domin mutum ya gane, ya san abin da ake magana, ko kuma ya fahimci abubuwan da za su nuna mashi yadda zai rayuwa. To fasaha kuma wani ɓangare ne, ka iya cewa shine kamar tushen ilimin, domin da shi ne ake fitar da bayanai na ilimi. Kuma rubuce-rubuce irin waɗanda ake ƙarfafawa, waɗanda suka zama zakaru a cikin wannan, suka fitar da su, suna taimakawa gaya a wajen isar da saƙonni iri-iri. Ba kamar cewa suna isar da halaye na gari, domin shi rubutu dama irin wannan da ake ce ma adabi, adabin Hausa, kamar yadda waɗanda suka san filin da kyau suke kiransa, hanya ce ta isar da halaye masu kyau. Domin shi kansa kalmar adabi ɗin tana komawa ga tushenta na Larabci na yin ladabi ko kuma na samun tarbiyya mai kyau. So za ku ji ana ce wasu modibbo. Modibbo daga mu'addib ne, wanda yake yin adabi, wanda yake yin tarbiyya. Saboda haka a lugga ɗin da muke amfani da ita, walau Hausa ce ko Fulatanci ko Kanuri, duk wata harshe wadda yake Musulmi sun yi yawa a cikinta ko kuma sun daɗe a cikinta, za ku iske ta samu wannan tasiri na Larabci, kuma ma'anar ta tafi kamar yadda take na Larabci ɗin. Saboda haka muna ƙara gode masa, muna ƙara gode ma Gusau Institute da ta assasa wannan, kuma muna fatan wannan abin zai ci gaba, ya yaɗu, ya kambama, yanda za a ƙara cin moriyarsa, domin hanya ce ta girmama ilimi. Farkon mataki, kamar yadda Shehu Usman Ɗanfodiyo ya faɗa, na girmama ilimi shine girmama mai ilimi. Kuma yau wannan taron yana girmama waɗannan zakaru waɗanda suka ci wannan gasa, kuma yana ƙarfafa ma waɗanda ba su riga suka samu tasu ba, su ma su yi ƙara ƙwazo. Saboda haka waɗanda suka ga kamar ba su zama zakara ba a yanzu, a'a, sun zama zakara.
Saboda sun kama hanyar zama zakara. Kuma magana ce ta wanda bai samu ba yanzu, ka iya cewa har ma ya fi wanda ya samu, domin shi wanda ya samu zai iya komawa ya ce ai ya samu ya kwanta. Amma wanda bai samu ba shi ne zai ƙara ƙarfi, ya ƙaimi yanzu, ya ƙara wata irin zabura, wadda wannan a cikin wannan zaburar da wannan ƙaimin zai ƙara samun iyawa da ƙwarewa da sani. Saboda haka kowannensu wanda suka shiga cikin gasan nan sun samu wani abu, da wanda ya zama zakaran da ma wanda yake jira ya zama zakaran, dukkansu sun samu wani, wato sun samu wata dama ko kuma sun ƙara samun wasu abubuwa waɗanda za su taimaka musu a wajen ƙwarewarsu. Kafin mu kirawo su mu ba su wannan kyaututtuka, ya kamata a ƙara jaddada cewa waɗannan kyaututtukan ba ɗan kuɗin da aka sa a ciki ba ne ba za su duba. Girmama wasu da aka da girmama ilimi da ake yi shine babban al'amari a ciki. Shi wannan kuɗi ana bayarwa ne kamar tukwici ne, ba shi ne abun ba. Wato wani ɗan hasafi ne ko wani ɗan wato ramzi ne daga cikin abubuwan da ake yi. Amma ɗaukakar da suke da ita da girmama wasu da aka yi ta wuce duk wani kuɗi da za su samu a duniyan nan. Saboda haka ina son su yi la'akari da wannan, kuma mu ma masu saurare mu ƙara tunanin cewa dukkan rayuwarmu wannan yana ba mu ko kuma yana nuna mana cewa duk rayuwarmu mu sa ilimi gaba. Domin in muka sa ilimi gaba, ba yanda za a yi mu kuskure, ba za a yi mu taɓe. In muka bar ilimi baya, muka kama sharholiya da bankaura, to kuma ba yanda za a yi mu nasara, kuma ba za a yi mu ji daɗin rayuwarmu, ba nan ba har can. Saboda haka yau idan da kwai darasin da za mu fita da shi daga nan, shine kowa ya je ya ƙara ilimi gwargwadon abin da zai iya. Kada ka ce ai ka samu shaidar karatu, kana da aiki, saboda haka me kake nema? A'a, ba kamar cewa in kai musulmi ne, ana buƙatar kullu yaumin, kowace rana ka tashi ya zama ka ƙara wani abu daga saninka. Shi kansa neman ilimin lada ce ba ƙarama ba wajen Allah. Amfani da shi lada ce ba ƙarama ba. Ka isar da shi ga wani wanda bai da shi lada ce ba ƙarama ba. Saboda haka harkar ilimi harka ce babba. Duniyan nan baki ɗayanta tana tafiya ne akan ilimi. Duk ƙasashe ko jama'ar da suka fi kowane ilimi, za ka ce komi nasu shi ya fi tsaruwa, shi ya fi ci gaba, shi ya fi waɗanda kuma suke baya a wajen ilimi, to za ka iske komi nasu ya taɓarɓare. Saboda haka a yi la'akari a fita nan da wani ƙaimi na ƙara ilimi. Idan yau baka yi karatu ba, ka tabbatar kar a ce ga wata rana ta zo ta wuce baka samu wani abu da ka karanta ba ya ƙara maka ilimi. In za ka iya ɗaukar littafi ka gama shi cikin mako ɗaya ko wata ɗaya, kowane lokaci a rayuwarka, to za ka iske kai kanka ka samu bambanci a wajen fahimtarka da wajen kusantarka har wajen Allah, domin shi ilimi yana ƙara ma mutum kusanta ga wajen Allah. To wannan dai duk tsokaci ne akan muhimmancin ilimi da kuma godiya da kuma karramawa ga waɗanda suka yi zara a cikin wannan. Idan masu gabatar da taro sun bani izini, za a iya kiran su waɗannan zarata don su zo su karɓi wannan kyauta da kuma girmamawa da aka yi saboda zara da suka yi a wajen waɗannan. To ba laifi, to ba laifi. To zan je in zauna, su kuma ana kiran su sai a ba su kyaututtukansu. Muna kuma yi musu fatan alheri, kuma muna ƙara jan hankalinsu kada ganin sun samu wannan kuma su tsaya. Muna fatan su ƙara Wata zarra ɗin, domin ta haka ne al'umma za ta ci moriyarsu, kuma ta haka ne dukkanmu za mu samu ɗaukaka, kuma ta haka ne za mu samu tsira, kuma ta haka ne muke fatan za mu samu wato rayuwa mai kyau a nan da can. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah a sake tafa ma baba Dr. Usman Bugaje. To, kafin in kirawo waɗanda yake cewa za a ba su kyaututtuka bisa ga abubuwan da suka wallafa, to ya kamata, kamar yadda na ambata waɗansu iyaye daga cikinmu, to yanzu zan faɗa ga wasu iyayen, kuma kazalika zan ambaci waɗansu yayi. Akwai Alhaji Tafida a wannan guri, muna maka barka da zuwa, da Allah tafa masa. Sannan sai kuma daga jami'ar nan fitacciya wanda aka santa a duk duniya, wato a Jami'ar Ahmadu Bello, akwai Profesa Kabir Bala da ya zo daga can, haka a tafa masa. Kazalika akwai ɗaya daga cikin mahukunta, wato na gidan rediyon Nagarta, muryar haɗa kan jama'a, Mejo Abubakar Yusuf mai ritaya, muna maka barka da zuwa sa. Sai kuma babban yaya Alhaji Musa Zubairu, kai ma kazalika muna maka barka da zuwa. To, a nan gurin ba zan manta ɗaya daga cikin wayanda yake cewar a waccan shekara ta yi rawar gani, kuma kazalika mahimmancin wannan taro ya sa ta bar ƙasanta, kuma Allah ya sa ta iso wannan guri. Wato kuma a nan gurin watakila zan ɗan ari harshe domin in ce, it's my own humble pleasure and privilege to recognize and welcome Mrs. Marlene Marith to this particular occasion. And at this moment, we'll go back to the main menu. A yanzu za mu dawo wanda za a ba kyauta na farko, kuma da kuɗaɗe, zunzurutun kuɗaɗe, ko da yake malam ya riga ya ce kada a kalli kuɗaɗen, amma a wannan zamani sai a yi mana ahuwa, domin duk gaskiya algafata malam mukan kalle su, da haka a yi mana ahuwa. To dai akwai kimanin kuɗi 250,000 wanda zai tafi ga na farko Abdullahi Hassan Yarima akan littafi da ya rubuta 89. Amin. Amin. A'a, har da cek ɗin. To sai na biyu, wato Murucin Kan Dutse, wanda Zaharaddin Ibrahim Kalla, shi kuma Allah ya bashi naira 150,000. Sai Husufin Farin Ciki, wanda Ado Bala Abubakar, wato diwanin gajeru labarai wadda Ado Bala Abubakar ya rubuta. To, muna godiya ga Dr. Usman Bugaje. To, da na ambata wadda yake cewar kafin ta fito wanda ni ne na rubuta, amma na ga ban ga cek ɗin ba. To, da haka muna godiya, Allah saka da alheri. Amma a wannan lokaci kuma za mu kira ɗaya daga cikinsu, ko da yake ban san wanda suka ba wa dama ba, amma ina ganin cewar gara a ba da girma a inda ya kamata. Abdullahi Hassan Yarima, kana iya fitowa domin sai ka mu ji daga bakinka a madadin dukkan wayanda suka samu wayannan kyaututtuka. Bismillah.
Salamun alaikum. Na so a ce akwai kalmomin da zan iya amfani da su wajen bayyana farin cikin mu a yau, amma duk da haka dai zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Wato wannan taro ne mai muhimmanci, yau rana ce mai muhimmanci ga dukkan marubuta. Yau rana ce mai matuƙar muhimmanci ga dukkan marubuta da manazarta, saboda kowa ya san cewa harka ta adabi ta shiga cikin wani yanayi. To amma wannan gidauniya ta Gusau Institute ta ɗago da harkar. Don haka muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mana yawan irin su General. Madalla.
To ni ma dole in daɗa binka Abdullahi Hassan Yarima da ka ce Allah ya saka alkhairi.
Allah ya sake ya daɗa ɗaukaka General Aliyu Muhammadu Gusau tare da dukkan abubuwan da yake na alkhairi. Muna ɗaya daga cikin ɗimbin al'umma da muke cin gajiyarsa, shi yasa haƙƙun mu faɗe ta inda ya kamata. Mai girma General Aliyu Muhammadu Gusau, a kulle yau idan aka faɗi shekarunka, mutane sukan kokwanto, ba don komai ba, kai ka nuna shekaru kawai ƙidaya ce kawai. Kullum ana ganin ka cikin ƙoshin lafiya, kuma a kulle yaumin kana abin da ya kamata, zuciyanka fari, kuma kana aiwata ayyukan alkhairi, kuma kake kwantawa cikin farin ciki, kake tashi cikin farin ciki. Shi yasa kake cike da cikakken lafiya, kuma da haka muke maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara maka imani da ɗaukaka. Muna godiya. A yanzu ina matukan farin ciki, ba don komai ba, in gayyato yaya Ambassador Ahmad Magaji domin mu ji jawabin godiya a wannan taro.
Kai publisher ne, za ka buga littafi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan wuri. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan, kamar yadda Dr. Bugaje ya ce, taro ne mai mahimmanci. Akwai magana guda ɗaya da yi akan mahimmancin karatu da rubutu. Ya kamata wanda suka samu dama su hau sama wurin ɗakin karatu, za su ga wani abu, wata kalma ta hikima da aka kafa kalmomi cewa da wanda ya iya karatu baya yi da wanda bai iya ba, duk matsayinsu ɗaya. Da wanda ya iya baya yi da wanda bai ma taɓa iyawa ba, duk matsayinsu ɗaya. Saboda haka na ci bari yi mana tuni akan wannan. Zan ƙara muryata ga waɗanda suka yi godiya ga General, saboda akwai mutane da yawa masu halin da za su yi irin wannan abu, amma Allah bai ba su zuciyar ba, bai ba su iko ba. Saboda haka sai mu gode wa Allah mun samu wata kafa da mu za mu ƙara wa mutane ilimi, kuma mu ƙara wa al'ummar mu sani da sanin ya kamata. Muna godiya ƙwarai ga marubuta. Kamar yadda Dr. Bugaje ya ce, da wanda ya buga ba a sa sunansa a wayanda suka yi nasara ba, da wanda ya rubuta ya samu shiga, duk alheri ne. Saboda haka wayanda ba su samu shiga ba, a ci gaba da ƙoƙari, a nemu daga wannan cibiya a sanar da su a ina ne suka samu rauni, za a iya gyarawa. Gobe sai ka ga wani a nan ya karɓi lambar girma a kan gyaran da yi. Muna godiya ƙwarai ga alƙalai da suka zauna suka tantance wa'annan littattafai da aka rubuta, saboda aikinsu yana da wahala ƙwarai. Ka karanta littafi 52 ka mai da shi guda shida, daga shida ka mai da shi guda uku, ba ƙaramin aiki ba ne. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alheri. Ga babban baƙonmu Dr. Bugaje, wanda ya san harkokinsa, yana ɗaya daga cikin mutane masu hidimomi da ba sa karewa. Kullum yana kan wata harka, kullum yana kan wata harka, kuma duk na taimakon al'umma ne. Ya samu dama ya zo wannan wuri don ya gabatar da wayannan kyaututtuka. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Akwai manyan baƙi, akwai iyalai da suka zo taya mu murna, suka zo taya waɗanda suka Samu kyauta murna. Duk wanda ya zo nan da manyan baƙi, muna godiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Ƙarshe zan kira sunan ma'aikatan Gusau Institute. Sun yi aiki ƙwarai wurin haɗa wannan taro. Daga Malin Marit da aka yi magana, Malin, in case you are here, you can hear me, you cannot understand, I'm thanking you for all your efforts and all the staff of Gusau Institute. A ƙarshe muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya ƙara ba mu ikon haɗuwa a nan baɗin Allah ya kai mu. Akwai magana guda ɗaya, ita ce ta ƙarshe. Akwai taro da aka yi na kwamitin gudanarwa na wannan cibiya. Aka kawo shawara wadda da yawan mu mun yarda da ita, cewa ba wai kawai mu zo mu taro mu ba da kyaututtuka ba. Daga baɗi insha Allahu idan marubuta suka zo a nan cikin wannan taro, za a samu mutane masu buga littattafai. In an gama baka kyautarka, kana buƙatar a buga littafinka, Gusau Institute za ta haɗa ku da masu buga littattafai a ga yadda za a taimaka a buga littattafai, saboda akwai mutane da yawa da suka rubuta littattafai suna na aje, ko ba su da halin bugawa ko ba su san mai buga ba. So muna fata daga shekara mai zuwa insha Allah wannan ba taro ne kawai na ba da kyauta ba, taro ne ba da kyauta da taimakon waɗanda suka rubuta su samu hanyar da za su buga wayannan littattafai. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ya yi ayyuka biyu muhimmai, godiya da buɗe hanya na mara ma masu niyya. Don haka yana da kyau mu sake babban jinjina ma General Aliyu Muhammadu Gusau. Komai ya yi farko, to hakan ko akwai ƙarewansa. Mun fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki fara wannan taro, kazalika lokacin da muka kawo ƙarshe. To an gaya min cewar waɗanda suka sami nasara, idan Allah ya sa an kammala taro, to za a fita waje domin a ɗauki hoto domin tarihi. To ina kan cewar mun fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma da hakan za mu ƙare da godiya gare sa. A yanzu zan kirawo Profesa Kabir Bala daga Jami'ar Ahmadu Bello domin ya rufe mana wannan taro da addu'a.
Sunana Abdullahi Hassan Yarima, taken labarin 89.
To wannan labari me ya kunsa idan an ce 89 kamar kidaya ne?
Yawa, labari ne na wani ɗan jarida, wani wanda ake irin wanda ake ce investigative journalist.
Haka, masu bincike na
Masu bincike a harkar jarida. Da aka sai bincike mai zurfi akan wasu abubuwa da ke faruwa da suka shafa harkar cin hanci da rashawa. To da haka yana ƙoƙarin bayyana waɗannan abubuwan, su kuma daga wani ɓangare wasu suna ƙoƙarin ɓoye abin. Shi mutum ne wanda yana son ya bayyana gaskiya, wasu kuma suna ƙoƙarin. Duk bayan ya tattara document ɗin, yana so ya je ya bayyana asirin, sai kuma aka waye gari suka shirya mai wani hatsari. Ya yi accident, ya haɗu da matsala ta ƙwaƙwalwa. To da haka farkon labarin na nuna ne ya farka a wani asibiti, ba abin da ya iya tunawa kawai sai lambar da ke gaban rigar shi, 89. To ta haka sunan labarin ya fito.
To me ya ja hankalinka ka rubuta wannan labari, kasancewa ya shafi harkar jarida?
Yawwa, saboda tuntuni ni harkar jarida tana daga cikin abin da take bani sha'awa gaskiya. Saboda ko da ina ɗaukar littattafai, ina so na ji jarumi ɗan jarida ne, saboda wannan zai ba marubuci dama ya yi bincike mai zurfi, za ka san abubuwa da yawa.
To sunana Halima Abdullahi Kemashi, kuma ni ce shugabar ƙungiyar marubuta ta jihar Kaduna.
Wacce ake kira da Alƙalam Authors Kaduna State.
Haka. Kasancewa ga masu bibiyar rubuce-rubuce sun san ki ko a rubuce ko a sauti, yau kuma gashi kin bayyana a kafar yaɗa labarai ta Africa TV, New Africa TV. Shin wane kira zaki ko ƙwarin gwiwa musamman ga 'yan uwanki mata, kasancewa a wannan rubutu wanda suka zo na ɗaya da na biyu da na uku ba mu ga mace ba?
Eh to, gaskiya insha Allahu shekara mai zuwa kila ma mata ne za su kwashe, saboda dama matan marubutan da yawanci mata ne. Dan wannan gasan ne ya sa matan ba su cika shiga ba, amma in Allah ya yarda ina ƙara ƙarfafawa wa marubutanmu, musamman masu tasowa yanzu, gwiwa akan cewa su dage su shiga cikin wannan gasa, domin daga gasa ne ma za ka iya gane wane ne kai a cikin rubutu. Saboda haka muna ƙarfafa musu gwiwa, kuma in Allah ya da shekara mai zuwa insha Allah sai mata sun zama su ne za su kwashe wannan gasa da za a yi da yardar Ubangiji.
Zan so ki bayyana sunanki, kuma wannan tasha, kasancewa New Africa TV tasha ce ta Hausa da za ta rinka kawo irin ire-iren fasahohi da baiwa da Allah ya muku. Ina so ki faɗi sunanki da kuma jawo hankali ga al'umma, musamman masu jin Hausa, su rinka bibiyar wannan tasha.
To, sunana Halima Abdullahi Kemashi, kuma ina jawo hankali ga masu kallon TV tashoshin Hausa, masu bibiyar tashoshin Hausa, akan cewa su kalli New Africa TV.
To, alƙalai guda uku ne. Akwai Professor Ibrahim Malumfashi, akwai Halima Matazu, akwai Ado Ahmad Gidan Dabino. Mu uku mu aka aikawa labaran nan tun daga tsakure da aka kawo. An aika mana da su da yawa, muka tantance, muka tantance, muka fito da ƙwaya shida. Sannan wannan tsakure guda shida aka sake dawo mana da cikakkun labarai. Cikakkun labaran nan a ci muka sake duba, muka fitar da guda uku cikin ƙwaya shida. Kowa kuma ba tare da ɗan uwansa yake duba, kowa shi kaɗai zai duba. Kuma mafi yawan ma ba musamman wane zai duba ba, wane zai duba ba, sai da muka gama sannan muka san wane da wane ne alƙalan. Kuma ba a ba da labari da sunan marubuci, saboda haka za a cire suna, ba za ka san waye ba. Hatta kyan labarin ma ba a sakawa, saboda kada ya zama an samu ko wani sanayya ko wani abu. To, wani abin da
To, kasancewa adabi yanzu a iya cewa ya shiga wani irin hali na rai kwakwai mutu kwakwai, shin hakan zai taimaka gurin farfaɗo da adabi kenan a wannan lokaci?
To, lokacin da adabin daman ya kafu, daga gasa ya kafu, domin mafi yawan littattafan da aka yi na farko duk gasanni ne ake, wanda hukumar bunƙasa ilimi ne ta NOLA, wadda ta wato Northern Nigeria ko, su ne suka fara sa gasanni, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, domin gasa tana ba mutum ƙwarin gwiwa ya ga cewa ya zama jarumi, ya yi hazaƙa cikin mutane kamar 50, ka zama kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku. To, duk wannan wata hanya ce ta bunƙasa adabi. Ko da ana cewa yana yin baya, amma ana yin gasar za a ga yana farfadowa insha Allah.
To, mun gode ƙwarai. Ko da yake daga ƙarshe baka san wannan sabuwar tasha ba, New Africa TV, tasha ce da za ta rinka gabatar da shirye-shirye a harshen Hausa.
Na'am.
Awa 24, headquarter yana Sudan. Wani kira za ka yi ga masu kallo, kasancewa Hausawa sun bazu a ce ba a ko ina a faɗin duniya?
To, ina kira ga duk inda masu harshen Hausa da masu kishin harshen, domin shi harshen Hausa ba na Hausawa ba ne kawai. Akwai wanda ba Hausawa ba amma suna kishin harshen. So ina kira ga Hausawa masu kishin harshen, ba Hausawa marasa kishin harshen ba, da kuma waɗanda suke ba Hausawa ba kuma suke kishin harshen, su ba wannan tasha goyon baya, su ci gaba da kallanta, kuma su ba ta duk abin da ya kamata domin ta bunƙasa, ta yi takara da sauran manyan kafafen sadarwa na Hausa irinsu a duniya insha Allah.
Eh, wannan gasa na farko dai ita ce ta biyu. An yi na shekarar bara wadda ya haifar da dalilai da ya sa aka kuma aiwatar da na bana. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ake shirya irin wannan taro, ko kuma aka shirya irin wannan taro wanda cibiya ta Gusau, cibiya ta ilimi ta Gusau da ake kira Gusau Institute ta shirya, shine cewar domin a ƙara ma waɗanda suke cikin ɗab'i, wato rubutu, lalle lalle abin da suke suna kan hanya, kuma ɗa'im na Hausa. Domin me?
Idan ba ana samun abin da aka bari domin waɗanda suke biyo baya su gani a tarihi ba, to ta nan ne ake samun gushewa ko kuma ɓacewar harshe. Idan ka lura, akwai waɗansu ma kalmomi a Hausa wadda ke cewar sun fara ɓacewa, ba don komai ba, ba a rubuta su ba, kuma ba a rinka ci gaba da ambata su ba. Don haka ake samun gushewarsu, wani lokaci kuma a samu ɓacewarsu. Saboda haka ya zamana cewar aka shirya aka yi tsari makamancin haka, ba don komai ba ga waɗanda yake cewar aka zazzaɓo su, su ne wasu ka zama na zarata na ɗaya, na biyu da na uku. An tafi ne ga masana wanda yake cewar su ainihin karatun Hausa suka sani tsantsa, kuma suna da farin ciki akan maganar Hausa, kuma suna da kishin Hausa, kuma suna ɗaukaka Hausa. Su ne suka zauna akan littattafai ɗin nan, akan littattafai ne, ba akan wai juna ba. Domin sai a yau ne aka san waɗanda yake cewar a fuska aka san su waye suka ci. Littattafansu ne aka yi bitar su, aka ga abin da suka kunsa, sannan kuma aka yi aiki a kansu. Kuma dukkan abin da ya faru domin a daɗa ɗaukaka mutunci na wannan kalma ko kuma harshe na Hausa ne.
To ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai. Ko da yake a wannan tasha sabuwa ce, New Africa TV, kuma da Hausa za ta rinka take gabatar da shirye-shiryenta.
Haka.
Shin wane kira za ka yi ga Hausawa duk inda suke ko kuma masu jin Hausa domin su ribaci abin da wannan tasha ta zo da shi?
Eh, akwai wani abin da yake cewar ya kamata a sani. Duk wani abin da ya fito a siggan abin da ake ambatanta, ake maraba da ita, kuma ake amfani da ita, ake samun gajiya a duk duniya, kalma ɗin nan ko kuma a ce harshe ɗin nan na Hausa. To kuma har ma aka samu waɗanda yake cewar suka fito daga gida, suka zo da cewar tsarinsu fa su iske al'umma ne ta wannan kalmar Hausa. To kun ga wani abu ne wanda ya kamata a runguma, kuma runguma ɗin nan ba wai daga nesa ana kallo ana ko jin dariya na nishaɗi ko kuma ana kallon ilmantarwar da take yi ba, amma me a rinka tunanin menene za a yi ma wannan tasha ba don kuma ba domin ta cimma gaci, ta samu ci gaba. Domin idan ba a ziyartar gidajen talabijin ko kuma makafar sadarwa irin wannan, to lalle da'imin ba za ta kai ko ina ba. Yana da kyau ba don komai ba a rungume wannan sabuwar tasha domin ta fito akan lokaci, lokaci kuma wanda yake cewar na zamani wadda kuma babu irinta.
To alhamdulillah, New Africa TV gaskiya gidan talabijin ne wanda tsakani da Allah tana nishaɗantarwa, tana wayar da kai da ilmantar da al'umma. Muna fatan abin da suka sa na alheri Allah ya taimake su.
Amin, amin.
Allah ya taimake su. Sa'annan kuma wannan taro da muka halarta na abin nan da aka yi, hakika wannan taro ya ba mu sha'awa. Domin wannan harshe namu na Hausa harshe ne wanda za mu iya cewa ya wuce Najeriya, kusan West Africa da duniya baki ɗaya. Muna fatan duk a dinga shirya irin waɗannan tarurruka wanda zai ainihin bunƙasa harshen Hausa, musamman ma yadda harshen Turanci ke ƙalubalantar harshen Hausa, wasu kalmomi da suke neman su ɓace wanda muka taso iyaye da kakanni muka san su. To irin waɗannan abubuwa zai taimaka yara waɗanda za su taso su fahimci wannan harshe. Yanzu misali kamar moɗa, yanzu ka tare yaro ɗan shekara 11 ko 20 ka ce menene moɗa, bai sani ba, sai ka ce mishi kofi. To shi ko kalman kofi daga cup aka ɗauko shi. Haka in ka ce mai menene taga, bai san taga ba, sai ka ce mishi window, window ko daga window ne. To irin wannan taraka yakan taimaka wajen bunƙasar harshen Hausa. Muna fata gidan wannan talabijin Allah ya taimake ku, Allah ya sa a dace, Allah ya ɗaukaka ku a sauran gidajen talabijin na ƙasa baki.
Sunana Zaharaddin Ibrahim Kalla.
Haka.
Sunan littafin ko labarin da ya zo na biyu, sunansa Murucin Kan Dutse.
Haka. To me ya ja hankalinka ka rubuta wannan Murucin Kan Dutse, kuma me yake nufi?
To ka san karin magana ne. Shi Murucin Kan Dutse ana cewa bai fito ba sai da ya shirya. To wannan an gina labarin ne akan ƙasar Najeriya, musamman tun daga zamanin Turawan mulkin mallaka har zuwa lokacin da aka shiga yaƙin basasa na Najeriya, wanda Najeriya da 'yan tawaye na Biafra da suka so ɓallewa. To wannan ya sa akwai abubuwa da dama da suka faru, wanda kuma har yanzu mu a ɓangaren mu nan na ƙasar Hausa babu waɗanda suka fito suka yi rubutu sosai akan wannan. Sai muka bar mutanen kudu su suke ba da labari kuma suna ba da nasu labarin ne.
Haka. To daga ƙarshe menene fatanka kasancewa harkar rubutu kamar a iya cewa ta zama rai kwakwai mutu kwakwai?
To, a gaskiya ana buƙatar tallafi na mutane, musamman yanzu abin da Janar Aliyu Gusau ya yi abu ne da ya kamata sauran Masu ruwa da tsaki da manya a gari su runguma, domin a cikin taro da aka yi mun ji Dr. Usman Bugaje ya yi magana harkar ilimi ba za ta samu ci gaba ba sai an shigo ciki, kowa ya shigo, kuma al'umma ba za ta samu ci gaba ba sai da ilimi.
Ke labari na gajerun labarai ne wajen guda 19, na sa masa suna Husufin Farin Ciki.
Haka. To me ya kunsa wannan labari?
Ya ƙunshi labarai ne guda 19, akwai abubuwa da yake magana a kai, kamar iyaye suna jin tsoron 'ya'yansu, ko bayan iyaye 'ya'yansu sun mutu, ko kuma camfi da sauransu dai. Labarai ne dai daban-daban dai duka yawa.
To menene fatan ka dangane da rubuce-rubuce a nan gaba?
Fata na ina so in ci gaba da rubuce-rubuce har ƙarshen rayuwa. Shine wannan abu ya ƙarfafa mun gwiwa, kuma yana ƙarfafa wanda ba su shigo ba ma su shigo. Saboda kowane yare da kake gani a duniya, kowa da yarensa yake rubutu. Ya kamata kowa ya yi da yarensa.
Sunana Fatima Yusuf Muhammad, ni ce mataimakiyar shugabar ƙungiyar Alƙalam, marubuta Hausa na jihar Kaduna.
Kasancewa kina cikin waɗanda suka halarci wannan taro na yau wanda aka miƙa kyaututtuka ga mutanen da suka samu nasara a wannan gasa da aka yi. Shin ya kika ji?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki, na kuma taya su murna, ina kuma fatan shekara mai zuwa Allah ya sa daga cikin ƙungiyar mu za a fidda wannan zakara. Ina yi wa wannan tasha fatan alheri, Ubangiji kuma Allah ya sa ta karɓa a hannun al'umma dan alfarma Annabi. To ina godiya, Allah kuma ya ɗaukaka wannan tasha da ma'aikatan wannan tasha baki ɗaya.